Sannan abu na gaba, kuma sauran mutane masu sauraro, duk abin da ake samu a ciki na lada da garaɓasa da kake tsammani mutum zai samu, da muke fata in Allah ya karɓa mu samu, za ku iya shiga cikin wannan ta kowace hanyar da kai ma za ka iya yi a ce ka yaɗa ya isa zuwa wani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin na'am. A ce Allah ya shirya da mutum ɗaya ta hanyarka ya fi maka sama da a baka komai a duniyar nan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addallu alal khairi ka fa'ili, wanda ya shiryar da wani zuwa aikin alheri to yana daidai da wanda ya aikata alheri. Idan ka yi wa'azi wanda yake gabanka ya ji, ka samu naka ladan, amma wanda ya isar da wa'azin ga wani shi ma ya samu lada irin naka, saboda inda ba don shi ba da wancan bai ji ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a rage naka ladan kafin a ba wancan ba. An baka 70%, shi ma yana da 70. Shi yasa musharaka a cikin irin wannan da yanda wannan karatun zai riƙa yaɗuwa, duk lokacin da ka ji wani malamin sunna ko wane ne, sawa'un kai fan ɗinsa ne ko ba fan ɗinsa ba, kai fan ɗin sunnar ne, don haka ka yaɗa ta kawai. Kana yin wannan malamin ko ba ka yin sa, ka san shi ko baka san shi ba, ka yaɗa wani ya ji. Wannan shine babban amfanin da zai iya barrantar da amfani da social media da muke yi. In ba ka ba, sharrin social media ya fi alherinsa. Ta inda za mu tsarkake shi kenan kaɗai. Ka ji wata magana mai kyau, yanke ta ka tura wasu su ji. Wallahi wani da wannan abun zai sa a sanadiyarta ya yi wani laifi ya tuba, a sanadiyarta baya wani aikin alherin ya fara, a sanadiyarta ya aikata wani laifin ya sa ya daina ba zai sake ba. Saboda haka mu ci gaba da ƙoƙari wajen yaɗa alkhairi da irin wannan. Duk lokacin da ka ji wani abu na alkhairi kai ma ka tura wani shi ma ya samu. Amma lokacin da za ka yi, kamar yadda shi malamin da yake gabatarwa sai ya yi ikhlasu ya samu lada, kai ma sai ka yi saboda Allah ka samu lada. Kana zuwa in za ka yi, tuna Allah a lokacin, shine niyyar kawai. Sai ka yi a lokacin saboda Allah ka tura shi kenan. Sawa'un mutumin ya ji ya yi aiki da shi ko bai yi aiki da shi ba, kai ka samu ladar ka saboda ka watsa. Abu na ƙarshe da zan gaya mana a nan shine, kar ka taɓa rena tasirin wa'azi a cikin al'umma. Wallahi wanda Allah zai nufata ya amfana da wata kalma guda ɗaya, sai ka sha mamakin wani mutum ne daga remote wanda yake kusan shi duk ya ji amma bai amfani da shi ba, wani a nesa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni, in kun ji abu daga wurina kar ku bar shi a wurin ku, ku duka watsawa walau aya ko aya ɗaya ce. Yace fa rubba muballighin aw amin sami, don wani yana can an kai masa sai ya fi ganewa, ya fi amfana sama da wanda shi ya ji. Ba dole ne sai ka yi aiki da hadisi ba ka koya wani ba, ko da kai ba ka yi, ga yawa wani shi ya yi, sai ka samu ladar wancan ɗin ya toshe maka gurbin kai baka aikatawan ai. Amma akan kai baka aikata ba kuma baka watsa ba, kaga kai asara biyu kenan.